الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأصلي وأسلم على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Darul Hadith domin ci gaba da karatunmu na Adabul Mufrad na babban malami Imam Bukhari, wanda ya rasu hijira na da shekara 256, Allah ya gafarta masa. Za mu ta a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 18 da watan Safar shekara ta 1445, wanda ya muwafaka da 3 da watan tara shekara ta 2023. Wannan shine majalisinmu na 33 a wannan littafi, inda za mu tashi hadisi babi na 184, hadisi na 393, a inda muke tare da ɗan uwa Ustaz Abdulaziz. Za mu tashi babu idza kazabta li rajulin wa huwa laka musaddiqun. Na'am.
باب إذا كذبت لرجل هو لك مصدق. قال حدثنا حيوة بن شريح قال حدثنا بقية قال عن النضبارة بن مالك الحضرمي عن عبد الرحمن بن جبير بن نفير عن أباه حدثه أن سفيان بن أسيد الحضرمي حدثه أنه سمع نبي صلى الله عليه وسلم يقول: كبرت خيانة أن تحدث أخاك حديثا هو لك مصدق وأنت له كاذب.
Na'am. Imam al-Bukhari ke cewa babu idza kazabta li rajulin huwa laka musaddiqun, yayin da zaka ma ɗan adam magana, kai kuma ashe ƙarya ce kake sharara masa, shi kuma ya aza da gaske ne duk abin da kake gayi kake gayi. A wannan hadisi ne a cikin sinadin sa akwai Babara ibn Malik. Ibn Hibban ya ambace shi a cikin As-Siqat. Ibn Hajar ya ce wannan mutumin majhul na. Haka Imam Zahabi shi ma ya ce layyinul hadis, hadisi ne wanda isnadin sa bai inganta ba, hadisi ne kenan mai rauni. Imam al-Bukhari ya kai wannan isnadi, yake cewa daga Haiwa ibn Shuraih, daga Baqiya, daga Dubara ibn Malik al-Hadrami, daga Abdurrahman ibn Jubair ibn Nufair, daga babansa ya ba sa labari cewa daga Sufyan ibn Usaid al-Hadrami yake cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaburat khiyanatan, ta yi girma yaudara, an tuhaddith ahaka hadisan, ka bai wa ɗan uwanka labari, wa huwa laka musaddiqun, shi kuma yana mai gaskata ka, wa anta lahu kadibun, kai kuma ashe ƙarya ne kake yi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ƙarya ta yi girma yayin da ɗan adam zai ba da labari, ashe wannan mutumin da yake ba labari ya aza da gaske na yake yi, shi kuma ashe ƙarya ce yake shararawa. Wannan kaga hadisi bai tabbata ba, amma wannan ma'anonin da ke cikin hadisi suna nuna ƙarar cewa wannan abun da ba na gari ne ba, ka zaka sharara mutum ƙarya yana aza da gaske ne kake yi. Wannan to duk wanda yake ƙarya maƙaryaci ba zai ci nasara ba. A daga nan sai Imam Bukhari yake babun la ta'id akhaka shay'an fa tukhlifahu.
باب لا تعد أخاك شيئا وتخلفه. قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الرحمن بن محمد المحاربي عن ليس عن عبد الملك عن عكرمة عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تماري أخاك ولا تمازحه ولا تعده موعدا تخلفه فتخلفه.
Na'am, Imam al-Bukhari ke cewa babu la ta'id akhaka shay'an fa tukhlifa, gakka ma dan uwanka alƙawalin wani abu kuma ka saba, ka masa alƙawali ku haɗu lokaci kaza ko kuma yar kaza, kuma sai ka saba. Wannan hadisi shi ma kamar wanda ya gabace sa, a cikin isnadin sa akwai Lais ibn Abi Sulaim. Wannan mutumin malaman hadisi sun da'i fantasa, yayin da Ibn Hajar ya kasa a cikin littafin sa at-Taqrib yake cewa saduq ikhtalata jiddan.
Mutum ne wanda ana iya karɓar hadisin sa har ya kai mataki na hasan, sai dai kuma ya samu ikhtilati a cikin rayuwarsa, wannan yasa aka soke mafi yawa daga cikin hadisansa. To wannan yana ciki. Ina wannan isnadi ne wanda bai tabbata ba, tun da duk da yake Imam Tirmidhi ya kawo wannan hadisi a cikin littafinsa As-Sunan, hadisi na 1495. Haka Imam Al-Qatta'i ya kasa ya Baihaqi cikin Shu'abul Iman, hadisi ne wanda isnadin sa dai bai tabbata ba. Imam Al-Bukhari yake cewa babun la ta'ida haka sha'an fatukhlifa. Ya ka isnadin da cewa an Abdullah bin Sa'id yake cewa daga Abdurrahman bin Muhammad Al-Muharibi, daga Lais bin Sa'ad, daga Malik bin Anas, daga Ikrima, daga Ibn Abbas yake cewa Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce la tumari akaka, gakka yi ma dan uwanka al-mumara. Mumara shine kayi rigima da shi haka ko kuma wani sa'in sa haka da shi. Wala tumazihu, kuma gakka masa ba'a, kai masa bakan magana ko mummunan magana ko kuma ka aibata sa. Ba'a shine kai ma mutum wani abun da zai iya kasance masa ciwo, amma kai kana kamar wasa ne kake da shi. Wannan shi ma gakkai abun da zai bata ma dan uwanka da rai. Wala ta'ilhu maw'idan fatakhlifa, gakkai masa alƙawalin cewa mu haɗu wuri kaza ko lokaci kaza kuma ka saba ka kizawa wannan wurin, wannan bai dace ba. Wannan yana ɗaya daga cikin ha'inci da kuma abun da musulunci ya hani a kansa, musamman game da alƙawali a ce za a haɗu lokaci kaza kuma a saba. Hamma wani rendezvous ke da kai African, ana ƙara awa guda gaba. In ka ji an ce maka 8 za a fara, to ka tabbatar da 9 na. In an ka ce maka 9, to ka tabbatar da 10 na. In kuma aka ce maka 11 za a fara, to ka tabbatar da sai ƙarfe 12 ko ƙarfe 1. To wannan ya zama wai rendezvous african. To wannan ba musulunci ne ba, musulunci bai san wani rendezvous african ba. Musulunci ya tabbatar da cewa a cika alƙawari ko abu kaɗan ga a ƙara. In an ƙara to ya kasance da wani babban uzuri wanda za a iya ba jama'a haƙuri a kansa, amma kuma a saba to wannan bai dace ba. Babun at-ta'ani fil ansabi.
باب الطعن في الأنصاب. قال حدثنا أبو آسم عن ابن عجلان عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: شعبتان لا تتركما أمتي، النياحة والطعن في الأنساب.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu at-ta'ani fil ansab, a suka cikin dangane, kama a soki wani game da danganinsa na wajen ma'aifiya ko kuma na wajen ma'aifi. Wani hadisi hadisi ne sayyul lagairihi, kenan hadisi ne asalin sa hasan, ya tattaru ya hawa har ya kai matakin sayyul lagairihi. Imam Muslim ya fiddo wannan hadisi ta wata hanya daban, a Tirmizi ya fiddo shi ma a cikin littafinsa a Sunan, Muslim a cikin littafinsa hadisi na 76, 66, sannan Imam Tirmizi 1101, Imam Ahmad shi ma haka a cikin littafinsa Musnad. Imam Al-Bukhari yake cewa daga Abu Asim, daga Ibn Ajlan, daga babansa, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shu'batani, tabi'u guda biyu, la tatrukuhuma ummati, al'ummata ba za su bar su ba. Anniyahatu shine yin kuka lokacin da aka yi mutuwa, ko aka makokiya ta riƙa zabga kuka, daidai kuɗinka daidai kukan da za a maka. To wannan haramun ne a musulunci, manzo Allah ya haramta. Hamma mubaya'a mata suka zo manzo Allah ya da su, daga cikin abin da manzo Allah ya samu sharadi to shine ga ayi kuka lokacin da aka mutu. Wannan kukan da ake zance shine na ɗauko makokiya ta zo ta yi ta kuka, kamar yadda ake a wasu ƙasashe wanda yake ba na musulmi ba. To manzo Allah ya ce al'ummar sa dai waɗannan tabi'u guda biyu ba za su bari ba. Na farko shine yin kuka, yin kukan da an ka tabbatar ba kuka da za a yi da baki ba a ce an mutu an lalace, wannan haramun ne a musulunci. To shine manzo Allah yake ta to wannan ba za a bar shi ba a cikin al'umma. Har gobe in kaga an yi rasuwa sai kaga an ce an mutu an lalace, ya za mu yi, wani shi kaza shi kaza shi kaza, kuma gashi ya tayi. To wannan fa abu ne na jahiliya, an gane. Amma ana zub da hawaye, idanuwa suna hawaye, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zuciya ta razana. Manzo Allah ya ce amma ba za mu ga abin da zai kusar da ubangijin mu ba, za mu ce haka Allah ya hukunta, kuma mun yi haƙuri da abin da Allah ya hukunta. Lokacin da ɗan ɗansa Ibrahim ya rasu, haka manzo Allah ya ambata. Lokacin da shi kansa ma ya rasu, haka ya ambata. Wannan yana nuna cewa ana zubar da hawaye. Ya sabu suke ta manzo Allah har da ku kuke yin kuka in ayi mutuwa? Manzo Allah ya ce wannan rahama ce da Allah yake sanya cikin zuciyoyi na bayu wanda suke nagari, mutum ya zub da hawaye idan an yi mutuwa, wannan ba laifi ne ba.
Kuka da za a yi na a tadda sowa da hayaniya, wannan shine baya da kyawu. Watta'anu fil ansabi, da suka cikin dangane, mutum ya soki wani game da danganansa, ko ta ɓangaren uba ko ta ɓangaren uwa, a yi zagi irin abun da baya da kyawu. To wannan haramun ne addinin musulunci, kuma abu ne wanda mazala ce ba za a bar shi ba. Yasa ko gobe zaka ji ana suka wasu game da danganan su cewa ba mai kyau na ba, ƴan kaza ne, ƴan kaza ne, har ma ta kai wasu ba a ba su aure da an ce ƴan kaza ne, sai ka ji an ce wa zai ba irin waɗannan mutanen aure. To irin wanga abun musulunci baya da shi. Musulunci kawai abun da ya sani shine inna akramakum indallahi atqakum, mafi jin tsoron Allah to shine mafi kyau, mafi cancanta a wurin Allah. To komi darajar mutum in dai baya jin tsoron Allah, to lalle wannan mutumin baya cikin nagari. Komi rashin danganan mutum in dai yana jin tsoron Allah, to a wurin Allah shine mutum nagari. A daga nan Imam Bukhari yake cewa babu hubbir rajul qaumahu.
باب حب الرجل قومه. قال حدثنا زكريا قال حدثنا الحكم بن المبارك قال حدثنا زياد بن ربيع قال حدثني عباد الرملي قال حدثتني امرأة يقال لها أسيلة قالت سمعت أبي يقول قلت يا رسول الله أمن العصيبية أن يعين الرجل قومه على ظلمه؟ قال نعم.
Na'am. Imam Bukhari ke cewa babun hubbir rajul qaumahu, mutum ya so mutanansa. A wannan hadisi na 396 hadisi ne hasan, cikin isnadin sa akwai Ajal Abbad ibn Kasir ar-Ramli al-Filistini. Wannan mutumin Ibn Ma'in ya kashi a cikin As-Siqat, yake cewa laysa bihi ba'sun. Ibn Hajar a cikin littafin Sana'at Taqrib ya da'ifanta riwaya gare sa. Hadisi ne wanda yake asalin sa hadisi ne wanda bai tabbata ba, amma da aka samu wasu hanyoyi daban-daban hadisi ya kai mataki na hasan. Imam al-Bukhari yake cewa daga Zakariya, daga Al-Hakim ibn Mubarak, daga Ziyad ibn Rabi, daga Abbad ar-Ramli, yake cewa ta ba sa labari wata mace da ake ce ma Fusaila, take cewa ita da kanta ta ji babanta yana cewa, babanta ya ce qultu ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, amin al-asabiyyati ayyuina rajulu qaumahu ala zulmin, shin yana ɗaya daga cikin asabiyya a ce mutum yayi ta'assubanci, mutum ya taimaki mutanensa akan zalunci? Kala manzala ce na'am, eh, yana ɗaya daga cikin asibiya, yana ɗaya daga cikin abun da baya da kyau mutum ya taimaki mutanensa akan zalunci. Ko da garinku na ko ƙasarku ko gidanku suka yi zalunci, to kai ka taimaka musu a cikin wannan zalunci, wannan fa baya da kyawu. Kisa hadisin da yake cewa hubbul watani minal iman, wai manzo Allah ce san ƙasa tana cikin imani. A'a, san ƙasa yana cikin asibci dai. In ka ji mutum ya ce mu ƙasan mu kaɗai muke so, wannan yana nuna cewa wannan mutumin ba ƙaramin ta'assubanci yake ba. Ta'assubanci a musulunci bai dace ba, ko a mazhaba ko a aƙida ko a wani abu haka. Ba a ta'assubanci ga mazhaba, ka ce wannan mazhaba da muke a kanta duk abin da ta ce ko ba daidai na ba to shi ake a kansa. Ba a ta'assubanci da malami, ba a ta'assubanci ga mazhaba, ba a ta'assubanci da ƙasa ko da gari, wannan duka ba a yin su. Ana ta'assubanci ne ga abun da yake daidai a shari'a. Duk abun da ba daidai ba a ta'assubanci a kansa. Manzo Allah yake cewa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakakeniya akan abu nagari, akan kuma tsoron Allah. Ga ku yi taimakakeniya akan abun da ba nagari ba, sannan kuma wanda yake saban Allah ne ko ƙetare iyaka ne. Wannan yana nuna ashe ka taimaki ƴan uwanka akan zalunci, ko da ƴan uwanka na wannan kayi asirci. Kamar yadda muka sani a lokacin jahiliya mutane suna taimakon ƴan uwansu akan zalunci. Kawai da ya ji an ce an taɓi ɗan uwansa, to shikenan shi ma zai ta ya buge wanda ya taɓe sa, baya tambaya wai menene aka yi, wai wane ne ke da laifi. A'a, ba a wannan tambaya. Kawai tunani ake da an taɓa ɗan uwanmu to za mu zo ne mu ma mu rama. Akan ma yaƙi ai shekara 10, 20, 30, 40 ana yaƙi, a rasa ma menene wai ake yaƙi a kansa. Sai masu hankali sun ce kai ku dakata, menene ma ake yaƙi? A ce ai kaza ne akai. Abinda inda an tsaya an tattauna an yi musayar yawu, to da ba za a samu irin haka nan matsala mai yawa ba.
Wannan yake nuna cewa ashe asirci na ya kasance mutanenka suna zalunci, kana taimakon su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya ambata mana cewa ka taimaki dan uwanka azzalumi ko wanda aka zalunta. Manzo Allah, sahabbai suka ce, manzo Allah, mun sai da za mu taimakon wanda aka zalunta, mu kwato haƙƙin sa mu basa, ya za mu taimakon azzalumi? Manzo Allah ce ku hana masa yin zaluncin. Idan an hana masa zalunci, shi ma an taimake sa. Wannan kuma shine daidai, ba a kama masa ba ya zalunci saboda wai yana wana ko ƙanina ko ɗan uwana. In dai zai yi zalunci, na farko in hana sa yayi, sannan na biyu ba zan ba shi goyon baya ba yayi wannan abu. In ko na ba shi goyon baya dan yana ɗan gidanmu, dan yana wana, dan yana kazaki na, to lalle na yi asirci, kuma wannan bai dace ba kwata-kwata a addinin musulunci. A can kenan wannan hadisi na cewa alhubbu hubbul watan min al-iman, wannan hadisi bai tabbata ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibn Sirin, abin da nake tuna, ya ishara da wannan hadisi a cikin littafin sa na Mustalahul Hadis. Ya yi ishara musamman lokacin da yake kawo hadisai maudu'ai, hadisai wanda ba su tabbata ba, wanda aka yi manzo Allah ƙarya kenan. To, Imam Bukhari yake cewa babu hijratir rajuli.
باب هجرة الرجل. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني عبد الرحمن بن خالد عن ابن هشام عن عوف بن الحارث بن الطفيل، وهو بن أخي عائشة لأمها، عن عائشة رضي الله عنها حدثت أن عبد الله بن الزبير قال في بيع أو عطاء أتأته عائشة: والله لتنتهين عائشة أو لأهجرن عليها. فقالت: أهو قال هذا؟ قالوا: نعم. قالت عائشة: هو لله نذر ألا أكلم بن الزبير كلمة أبدا. فاستشفع بن زبير بالمهاجرين حين طالت هجراتها إياه، فقالت: والله لا أشفع فيه أحدا أبدا، ولا أتحنث إلا نذير الذي نذرت أبدا. فلما طال على بن زبير كلم المشير بن كلم المسور بن مخرمة وعبد الرحمن بن الأسود بن عبد يغوث، وهما من بني زهرة، فقال لهما: أنشدكما بالله إلا أدخلتهماني على عائشة، فإنها لا يحل لها أن تنتظر قطيعتي.
Miswar.
فأقبل به المسور وعبد الرحمن بن مشتملين عليه بأرديتهما حتى استأذنا على عائشة، فقال: السلام عليك ورحمة الله وبركاته، أندخل؟ فقالت عائشة: ادخلوا. قال: كلنا يا أم المؤمنين. قالت: نعم، ادخلوا كلكم. ولا تعلم عائشة أن معهم بن زبير. فلما دخلوا دخل بن زبير في حجاب واعتقى عائشة، وتفق يناشدها ويبكي، وتفق المسور وعبد الرحمن أو عبد الرحمن يناشدان عائشة. قال: كلمته وقبلت منه، ويقولان: قد علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أما قد علمت من الهجرة، وأنه لا يحل لرجل أن يهجر أخاه فوق 3 ليالي. قال: فلما أكثروا على عائشة من التذكيرة والتحريج طفقت تذكرهما وتبكي وتقول: إني قد نذرت والنذر شديد. فلما يزال بها حتى كلمت بن زبير وأعتقت في نذرها 40 رقبة، وكانت تذكر بعد ما أعتقت 40 رقبة وتبكي حتى تبل دموعها خمارها.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babu hijratul rajuli, a ƙaurace ma namiji. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya kasa a nan, kuma hadisin ya kasa a cikin littafin sa Sahih, hadisi na 673, Imam Ahmad a cikin Musnad mujalladi na 4, hadisi na 327, Abdurrazzaq ya kashi a cikin littafin sa Al-Musannaf, Ibn Hibban haka. Imam al-Bukhari ya ka wani isnadi daga Abdullah bin Salih, daga Al-Lais, daga yake cewa daga Abdurrahman bin Khalid, daga Ibn Hisham, daga Auf bin al-Haris bin Tufail, wa huwa ibnu akhi Aisha al-ummiha, dan uwan Aisha ne wanda suka tara uwa ɗaya da Aisha. Kenan dan wan Nana Aisha ne ko dan kanan Nana Aisha ne wanda mammasu guda da wannan mutumin. Anna Aisha radiyallahu anha huddisat, Aisha an bata labarin cewa anna Abdullahi bin Zubair, Abdullahi dan Zubair kala ya ce fi bai'in, ya ga wani zance game da lamarin kasuwanci au ata'in ko kuma kyauta, kasuwanci ko kyauta a tatku Aisha wanda Aisha ta ba da sa. Wannan labari da aka baiwa Abdullahi bin Zubair cewa ga abin da Aisha radiyallahu anha ta yi, shi ma ya ta ambata kuma ta yi, shi ma da aka ba sa labarin nan sai ya ce wallahi latantahiyanna Aishatu aw la akhrujanna alaiha. Yace wallahi Aisha ko ta bar wannan zancen ko kuma in fito akanta, in kasance ba zan mata magana ba kenan, in kasance na kaurace mata. Faqalat Aisha, da labari ya zo mata cewa ga abin da fa Abdullahi bin Zubair ya ce game da abin da ta ambata. Qalat, sai ta ce a huwa qala hada, shin Abdullahi ibn Zubair shi da kansa ya ambaci wannan? Qalu, suka ce eh haka ne, Abdullahi ibn Zubair shine ya ambaci haka. Qalat Aisha wa huwa lillahi nazarun, tace na ɗauki alwashi tsakanina da Allah injina na Aisha, Allah ukallima ibn Zubair kalimatan abadan, tace bazan sake yi ma Ibn Zubair ba magana ko dai, tace ba za ta sake masa magana ba, tunda shi ya ɗauki cewa tunda dai tace haka to shi ko ya kaurace mata ko kuma ta bar wannan zancen da take. Ita kuma da ta ji kawai ta yi rantsuwa akan ba za ta sake ma yi masa magana ba ko kaɗai. Fastashfa ibn Zubair bil muhajirin hina talat hijratuha iyahu, lokacin da Nana Aisha ta jima bata masa magana ba, abun ya dame sa, yan nemi muhajirin wanda suke mutanen Makka kenan su nema masa ceto ga Aisha ta yafe masa abun da yayi dan ta koma ta riƙa masa magana. Faqalat, sai ta ce wallahi la ushaffi'u fihi ahadan abadan, tace har abada babu wanda zai zauwa ya mini magana game da Abdullahi bin Zubair in saurare shi. Kenan ta yi rantsuwa akan alwashinta ba za ta sake masa magana ba. Yanzu kuma an zo neman ceto akan ta yafe masa, kuma ta ce lalle ba za ta karɓa wannan ba. Sai ta ce wala uhannithu nazari allazi nazartu abadan, ta ce ba za ta karya alwashin da ta yi ba na cewa ba za ta mishi magana ba, saboda mun san alwashi yadda yake, in mutum ya alwashi ya karya to kaga zai yi azumi guda uku, ko ya inta bawa, ko kuma ya azumi guda, ko ya ciyar ko ya azumi. To wannan abubuwa na annadar kenan da ake yi, shi yake nuna cewa na Aisha ta ce ita dai ba za ta mishi magana ba, kuma gamma wanda ya sake zawwa ya nemi cewa ta yafe ma Abdullahi bin Zubair game da abun da yayi. Falamma tala ala ibn Zubair kallama al-Miswar ibn al-Makhrama wa Abdurrahman ibn al-Aswad ibn Yaguta. Lokacin da wannan abun yayi tsawo, ya gana na Aisha ta hita butunsa, ba ta masa magana, kuma ba ta son ma a yi mata magana ta wannan mutumin. To sai nemi taimakon waɗannan mutanen guda biyu abokansa. Daga cikinsu akwai Mahrama ibn Mahrama, Miswar ibn Mahrama da kuma Abdurrahman ibn al-Aswad ibn Yabus. Wa huma min Bani Zuhra, su kuma suna cikin Bani Zuhra. Kamar da muka sani, Bani Zuhra kabila ce mai girma a wancan lokacin, kuma kabila ce da ake ganin darajar su, wanda suke da dangane da da suke dangane da su Umar bin Al-Khattab. Faqala lahum, sai ya ce musu shi wannan Abdullah bin Zubair, an shirkuma billahi, ya ce ina hada ku da Allah, illa adkhaltumani ala Aisha, ya ce wallahi sai kun shigar da ni wurin Nana Aisha, fa innaha la yahillu lana an tadira qati'ati, da haka bai dace ba gare ku kuna gani batta mini magana, ta ɗauki alwashi kuma ku ci gaba da gani na haka nan, saboda ni abin ya mini tsawo a zuciya, bana jin daɗi a ce Mamman mumine ba ta mini magana, don haka ina gama ku da Allah sai kun shigar da ni wurin Nana Aisha. Wa aqbala bihi al-muswara Abdurrahman ya al-mustashmilin mustashmalaini alaihi bi ardiyatihima hatta ista'zana ala Aisha faqala. Sai waɗannan mutanen suka ce to ba laifi, yanzu yadda za a yi shi na sai kasance a baya gare mu, sai kasance a baya gare mu haka kenan, wannan nanan, wannan nanan, shi kuma sai kasance a baya. Mun gane, tunda abokansa na ce ba laifi, yanzu a tai a kai shi wurin Nana Aisha dan ta samu ta masa magana, ta yahe masa, ya ji daɗi, abun ya jima. To yana sai ya tsaya a bayan su kenan, sai ya musu haka, an gane ko? Kenan ya aza musu hannu haka, ga wannan na haka kenan, sai su sa shi tsakiya, kuma tsakiyar ba wai ta tsakiya ba, a ta tsakiyar ta sun ɗaure shi daga baya, suka masa irin wannan. Sai suka ce assalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuhu, anadkhul? Suka ma Aisha radiyallahu anha sallama cewa suka neme ta kuma izinin cewa mu shigo, an gane ko? Faqalat Aisha, Aisha tace udkhulu, ku shigo. Qala, sai suka ce kullana ya Ummul mu'minina, mu duka za mu shigo ya uwar mu'minai? Qalat, tace na'am, udkhulu kullukum, ku shigo ku duka. Kaga bata ce ku shigo ku biyu ba da sauran, saboda bata san da wancan ba, Abdullahi bin Zubair. Ku shigo ku duka, in ji Aisha. Aisha mai ruwa ya ce wala ta'lamu Aisha to anna ma'ahuma ibn Zubair, ita bata san da cewa Abdullahi bin Zubair yana nan, kuma ta ce ku shigo ku duka, an gane ko? Kenan an samu shiga. Lamma dakalu dakhala ibn Zubair fil hijabi, yayin da suka shigo cikin daki, to sai Abdullahi bin Zubair yayi sauri sai ya dallabe haka daga gehe ya sha makance su, kuma suna kallon Nana Aisha. Wa atanaka Aisha ta wata fika yunashiruha yabki. Aisha radiyallahu anha ta gan sai ta juya kanta haka, shi kuma yana ta mata, yana ta lallashinta, yana kuka cewa ta yayi masa abun da yayi. Wata fi kalmiswar Abdurrahman yana shida ne Aisha illa kallamatuhu wa qabilat minhu. Aisha radiyallahu anha, su ma waɗannan abokansa guda biyu suka kama, ya Ummul mu'minin, yayi masa, danki ne, kaza kaza, irin abun gane na yara irin haka. Su ma suka kama akai tai, sai da dai ta yi haƙuri cewa to ba laihi, Abdullahi bin Zubair, ai yahi maka. Waya kula ne kada alimta anna rasulullah, suka shiga mata wa'azi, kada alimta anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha amma kada alimta min al-hijra, kin san manzo Allah ya hana a kaurace ma musulmi, musulmi dan uwan musulmi na, bai dace ba a kaurace masa, a ki masa magana. Wa annahu la yahillu rajul ay yahdura akaku fawqa salasin layali. Kaga ana yi ma ummu ne wa'azi cewa kin san bai dace ba a kaurace ma dan uwa har sama da kwana 3. Suna ta yi mata, suna ta gaya mana na Aisha waɗannan wa'azozi da suka ji daga mijinta sallallahu alaihi wasallam. Qala falamma aksaru at-tazkira, lokacin da suka, ai ba bata sani ne ba, a tunatar da ita ne suke wannan abun. Fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar saboda tana amfanin mu'minai. Lokacin da suka yawaita wannan at-tazkirikin wa tahrija, lokacin da suka yawaita ka kukan su cewa ai wannan abun mutunan ran sa ya bata, shi ma bai ji daɗi ba, gashi kuma yana ta kuka gaba gare ki. To Aisha radiyallahu anha ta fiqat tazakkiruhum wa tabki wa taqulu, ita ma kawai ta ci gaba da musu maganganu na wa'azi da jan hankali, kuma tana cewa inni kan nazartu wan nazar shadidu, ai alwashi ne na ɗauka cewa ba zan mishi magana ba har abada, kuma kun san da alwashi yana da tsanani, yana da girma a wurin ɗan adam. Walam yazalu biha hatta kallamat ibn Zubair, wasu gushe ba suna nan dai ana ta kwatanta mata, ana mata wa'azi, ana jan hankalinta, suna kuka, su duka aka bige ana ta kuka, sai da dai taima Ibn Zubair magana cewa ai yahi masa abin da yayi. Summa ataqat bi nadariha 40 raqabatan, Aisha ta inta wuya 40 akan wannan alwashin da ta karya nata. To wannan ya nuna cewa nagartan na Aisha radiyallahu anha da kuma yadda ta samu karantarwa wadda ba wanda ya same ta a cikin mata. Aisha radiyallahu anha, kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa idan mutum yayi alwashi ko yayi rantsuwa akan ba zai yi kaza ba, kuma ya ga yin wannan abun shine alkhairi gare sa, me zai yi? Aka ce yayi wannan abun sai ya yi ma alwashinsa a at-tahannus kenan, sai yayi abun da aka ce yayi, ya ciyar Ko ya yi azumi, ko kuma ya inta baiwa ko bawa. Wannan yana nuna cewa Aisha ta ɗauki wannan karantarwa ta fiyayyen halitta, saboda ta san da haka. To ita ba ma baiwa ɗaya ba, a'a, bayu guda 40 ta intar, saboda yadda abun ya tsaya mata ita ma cewa bai dace ta karya alwashin ba, amma saboda karya shi kuma shine alheri gare ta, saboda ba za ka kusanta, ba za ka yi gaba ba da ɗan uwanka, baka magana da shi tsawon kwanaki guda 3, yasa ta karya wannan alwashin nata ta inta bayu guda 40. ثم كانت تذكر بعد ما آتقت 40 رقبة تبكي حتى تبل دموعها خمارها. Aisha duk in ta tuna da wannan labari daga baya sai ta yi kuka, ta yi kuka, sai hawaye sun jika mayahin da take saye da shi, saboda yadda abun ita ma yake sosa mata rayuwa. Wannan yana nuna ashe Aisha radiyallahu anha wannan abun ita ma ya dame ta, ta inta bayu guda 40 akan haka, kuma duk in ta tuna abun yana mata susa a rai, tana kuka akan irin wannan abun. Wannan hadisi yana nuna mana cewa ana iya ƙaurace ma ɗan adam idan yayi lala abu. Kana iya ka ƙaurace ma mutum, ko mace ko namiji, idan sun ga abun da baya da kyawu, suka yi mummunan tabi'a. Amma ƙauracewa kuma da ta kai kwana 3 ko kuma ta wuce kwana 3. Ana iya a ƙaurace ma ɗan adam kwana ɗaya, cewa wane kai ka ce haka, to lalle ka sani ba zan sake magana ba a kwana ɗaya ko kwana 2. Saboda da ya kai kwana 3 kuma ya shiga cikin hanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, saboda ana ga cewa ɗan adam komi hushin shi dai da hawansa, to lalle ba zai wuce kwana 3 ba ya ɗan sabka. An gane ko? Musamman ma nan inda muke rayuwa, in mutum ya hau to ƙyale sa, ko ta hau ƙyale ta yi gaba, ka bari har dare ko kuma gobe a ɗan kwana ɗai biyu, sannan mutum ya sauka a zo a ba su haƙuri. An gane? Amma kuskure na mutum ya hasala, mu dai inda muke rayuwa nake zance cikin nan yankin mu, yankin Tawa, in mutum ya hasala to lokacin nan ba a ba su haƙuri, ƙyale su ake. In ya huce to daga nan sai a zo a ba su haƙuri, zai ɗan saurara. Amma lokacin da ya hasalan to lalle kamar in ka ba su haƙuri ma lokacin nan kana iya ka ƙara zuga shi, ka ƙara ba ko shi koma gare ka, kaji ko ya koma ma gare ka. Yasa da kaga mutum ya yi hushi irin yankin namu, to lalle sai ka ƙyale sa, ka bar sa har gobe, daga nan sai a zo a ba su haƙuri. Amma wannan lokacin in kace zaka ba su haƙuri to kuma wani abu ne daban. To wannan hadisi ne yana nuna mana ana iya ƙaurace ma ɗan adam idan ya nuna tabi'a wadda ba ta gari ba, amma kuma ƙaurace wannan gatta kai kwana 3, saboda in ta wuce kwana 3 kuma ta kai inda shari'a ta hana. To daga nan sai Imam Bukhari yake cewa babu hijratul muslimi.
باب هجرة المسلم. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تباغدوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. ولا يحل لمسلم أن يحجر أخاه فوق 3 ليالي. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني يونس عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي ثم له دعي عن أبا أيوب صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لأحد أن يحجر أخاه فوق 3 ليالي يلتقيان فيصد هذا ويصد هذا، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. قال حدثنا موسى قال حدثنا وهيب قال حدثنا سهيل عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تباغضوا ولا تنافسوا وكونوا عباد الله إخوانا.
Na'am.
قال.
So. Na'am, Imam Bukhari ke cewa babu hijratul muslimi, kaurace ma musulmi kenan ayi gaba da musulmi, shin ya dace ko bai dace ba?
Shine Imam al-Bukhari zai tattauna muna a nan. Wani hadisi na 398, hadisi na ingantacce, Imam Malik ya fidda shi a cikin Muwatta, hadisi na 1615. Imam al-Bukhari ya fidda sa shi ma a littafin sa a Sahih, hadisi na 665, hadisi na 686, wani lokaci kuma da 60 da 76. Imam Muslim shi ma ya fitar da shi a cikin littafin sa Sahih, hadisi na 2552. Sauran malamai daban-daban sun fidda shi, hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari yake cewa daga Isma'il, yake cewa daga Malik bin Anas, daga bin Shihab az-Zuhri, daga Anas ibn Malik, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tabagadu, dakku kiyayya da junanku. Wani hadisi mai arba'una nawawiyya ya kashi Imam Nawawi ko? La tabagadu, manzala ce dakku kiyayya da junanku, haramun ne ayi kiyayya da juna. Wala tahasadu, sannan kuma gakku yi hasada wa junanku. Hasada shine kyashin juna, wannan shi ma haramun ne hasada. Wala tadabaru, dakku ba juna baya, kace kai ba ruwanka da wani tun da yayi kaza, a'a, dakku yi wannan abun. Wa kunu ibadallahi ikhwana, manzala ce kasance bayun Allah ƴan uwan juna. Wala yuhillu muslimin, bai dace da musulmi ba, ay yahjura akahu, ya kaurace ma dan uwansa yana gaba da shi, fauqa salasil layalin, sama da kwana 3. Wannan yana nuna cewa kiyayya a musulunci haramun ta, hasada a musulunci haramun ta, ba da juna baya haramun ne a musulunci. Musulunci ya sanar da mu cewa mu kasance bayan Allah ‘yan uwan juna, sannan kuma bai dace ba ga musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi yana gaba da shi sama da kwana 3. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin sa As-Sahih, hadisi na 6237, Imam Muslim hadisi na 2560, Imam Ahmad da sauran malamai daban-daban. Hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari yake cewa daga Abdullah bin Salih, daga Al-Lais bin Sa'ad, daga Yunus, daga Ibn Shihab Az-Zuhri, daga Ata bin Yazid Al-Laisi, summa al-Junda'i, daga babansa Aba Ayyub Al-Ansari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yahillu li ahadin, bai dace ba da wani ɗai, mace ko namiji, an yahjura akahu, ya kaurace ma dan uwansa yana gaba da shi, fauqa salasi layalin, sama da kwana 3. Yaltaqiyani, suna haɗuwa da juna, wa yasuddu haza wa yasuddu haza, wannan ya haka, wannan ya haka, a game da juna kawai sai da wanga shi daga kai shi nan, wanga shi daga kai shi nan, wai ba a ma sa a gana da juna. Irin waɗanga na kishiyoyi, ya kaɗan ya faɗa sai kaga ya kaɗan biyo, waga ta haka, waga ta haka, suna za a ganin ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Wa khairuhuma allazi yabda'u bis salam, wanda dai yayi alkhairi to shine wanda ya zo ya fara yi ma wani sallama. Idan wannan yana cewa in ka fara ce ma dan uwanka assalamu alaikum, to kai ka karya wannan ƙofa ta taɓanna. Kenan shi in ya ci gaba da bai amsa sallamar ka, ya ci gaba da kauda ma wuya, ya ci gaba da kauda ma kai, laihi yana gare sa, kai da ka mai sallama kuma shikenan. Kenan dai gaba ba za ta wuce kwana 3 ba in dai mutum yana musulmi na gari. Zamu ga abin da yake ka sama ga haka ya ka wuce kwana 3, zaka ga hamma aikin mutum da kira a amsa. Imam al-Bukhari yake cewa wani hadisi shi ma na 400 daidai, Imam Muslim ya fidda shi a cikin littafin sa ingantacce, hadisi na 2563, Imam Ahmad da sauran malamai daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa daga Musa, daga Wahib, daga Suhail, daga babansa, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tabagadu, da ku kiyayya da junanku, wala tanafasu, da ku nemi kowa yana son ya tsere ma junansa cikin abin da yake na rayuwar duniya. Almunafasa game da lamarin lahira ana yin sa. Allah ya ce wa fi zalika falyatana fasil mutanafisun. Allah ya ce game da wannan lamari da aka ambata na neman gidan lahira na aiki na gari, to lalle mai tsere nan ne ya kamata ya tsere. Lamarin lahira ne ake tsere tsere, amma lamarin duniya babu tsere tsere a ciki. To shine wannan munafasa. In ka ji an ka cewa gak ku yi neman tsere tsere, to ana nuhin lamarin duniya na. Amma ya ce ku yi neman ku tsere ma juna, wannan ana zancen aikin alkhairi na, wannan ana zancen hanya Allah ce, hanya ce da take kai ku aljanna. Wannan ita ce ake zanta a yi tsere tsere. Amma a nan duniya ka ce kai kan tsere, ka tsere wancan da gidaje ko da karuna ko da motoci ko da kaza, in yayi ni ma sai na yi, wannan rayuwar duniya an hana at-tanafus. Wa kunu ibadallahi ikhwana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kasance bayan Allah ƴan uwan juna, wannan shine yake daidai gare ku. Na'am.
قال: حدثنا يحيى بن سليمان قال: حدثني بن وهب قال: أخبرني أمري عن يزيد بن أبي حبيب عن سنان بن سعد عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما تواد اثنان في الله جل وعز وفي الإسلام يفرق بينهما أول ذنب يحدث أحدهما. قال: حدثنا أبو معمر قال: حدثنا عبد الوارث عن يزيد قال: قالت معاذة: سمعت هشام بن عامر الأنصاري بن أم أنس بن مالك، وكان قتل أبوه يوم أحد، أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لمسلم أن يصارم مسلما فوق ثلاث، فإنهما ناكبان عن الحق ما داما على صرامهما، وإن أولهما فيء يكون كفارة عنه سبقه بالفيء، وإن مات على صرامهما لم يدخل الجنة جميعا، لم يدخل الجنة جميعا أبدا. وإن سلم عليه أبى أن يقبل تسليمه وسلامه. رد عليه الملك ورد عليه الآخر الشيطان.
Na'am. Imam al-Bukhari ya kawo wani hadisi na 401, yake cewa hadisi ne ingantacce a sahih gairihi, malamai daban-daban sun fidda wannan hadisi. Ibn Mubarak ya fidda shi a cikin littafinsa Az-Zuhd da sauran malamai daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa daga Yahya bin Suleiman, daga bin Wahib, daga ya ce akhbarani Amari an Yazid ibn Abi Habib an Sinan bin Sa'd an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma tawaddatnani fillahi azza wa jalla, ba za a samu ‘'yan uwa ba za su so junansu saboda Allah Maɗaukakin sarki, au fil Islam, ko kuma su so junansu saboda musulunci, suna musulmai suna son junansu, wa yufarriqu bainahuma, su rabu, illa bi dhanbin yuhdisuhu ahaduhuma, face da wani laifi wanda ɗayan su ya abka yayi sa. Kenan wannan ana nuna soyayya tsakanin juna, idan an yi an haɗu da juna an gaida, to Allah zai yafe kurakurai. Idan kuma an garabu saboda gaba da juna, to lalle wannan ba zai zamanto alkhairi ba ga waɗannan mutanen. Yasa kowace haɗuwa ana sa a yi ta saboda Allah, sannan kuma a rabu saboda Allah. Na ana zancen rabu a haɗuwar da aka yi saboda Allah, to ya kasance an rabu saboda Allah, to Allah zai yafe musu zunubansu gaba ɗaya. Amma idan an haɗu saboda Allah kuma aka rabu cikin gaba da ƙiyayya da hushi da juna, to wannan kuma ba alkhairi na ba ga su duka. Haɗuwa ana yin tana saboda Allah, kuma a rabu saboda Allah, sai ya kasance duk Allah ya karɓa muku kuma ya yafe muku zunubanku. Allah ya sa mu kasance ƴan uwan juna wanda zai yafe ma zunubansu. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafin sa Al-Musnad, Ibn Hibban haka, Ibn Mubarak ya fitar da shi a cikin musnadinsa. Imam Bukhari yake cewa daga Abu Ma'marin, daga Abdul Waris, daga Yazid, daga yake cewa qalat Mu'adha, Mu'aza take cewa samitu Hisham bin Amir al-Ansari, daji Hisham bin Amir al-Ansari ibn ammi Anas bin Malik, dan ƴar uwan Anas bin Malik, wa kana qutila abuhu yawm Uhud, wannan mutuna an kashe babansa radda aka yi yaƙin Uhudu, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
La yahillu muslimin, bai dace ba ga mutum musulmi, an yusare ma muslimin, yayi gaba da musulmi, ya kasance yana rigima ga dan uwansa da musulmi har ta kai su gaba da juna, ba su magana, sun yi fada. Fauka salasin, sama da kwana 3 bai dace ai gaba da juna. Musalama shine gaba da juna sama da kwana 3, to wannan bai dace ba, haramun ne. Fa innahuma nakibani anil haqi, saboda ai dukkan su sun ƙi gaskiya, da wanda aka gaba saboda shi da wanda yake ɗaukar wancan da gaba, ai duk sun ƙi gaskiya ne. Saboda menene gaskiya tace ayi a ƙi gaba, su kuma sun yi ta. Ma dama ala simari ma, matuƙar suna nan akan gabar su, ba su akan gaskiya. Wa inna awwalahuma fai'an yakunu kaffaratan anhu sabaqahu bil fai'i, wanda zai samu lada to shine wanda ya gabaci dan uwansa da yin magana, to za a yafe masa zunubinsa. Fai'ina ana zancen rinjaya dan uwanka da lada idan kan masa magana. In kai ne ka fara gaida sa, to lalle ka rinjaye su, zaka samu wata daraja da lada da falala wadda bai samu ba. Kamar yadda muka sani, alfai'u shine ganima da aka samu in ba a buga yaƙi ba. In kuma an yi yaƙi ta zama ganima, in kuma ba a yi yaƙi ba ta zama fai'i. To nan ka samu wani fai'i, wata lada ta halin yi masa magana a karo na farko. Manzala ce wa in mata ala sira mihima, idan sun mutu akan wannan gabar su, to lam yadkhulul jannata jami'an abadan, har abada ba za su shiga aljanna ba. To wannan ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne ba, da kuma magana mai kabri da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma hadisi ne ingantacce cewa in dai sun mutu suna gaba, to lalle ba za su shiga aljanna ba. Kuma sai manzo Allah ya ce abadan, har abada ba za su shiga aljanna ba. Wannan sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa in sallama alaihi, idan kuma ɗai ya ma ɗai sallama, fa aba an yaqbala taslimahu wa salamuhu, wancan shi kuma ya ƙi ya karɓa, kai ka masa sallama saboda kana neman ku shirya, to shi kuma ya ƙi maka sallama, ya ƙi maida maka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce radda alaihi malak, mala'ika zai maida maka sallama. Shi kuma wancan wa radda alaihi al-akhar shaytan, shi kuma shaytan sai ya maida mu wancan ya. Kenan wannan yana da cewa mala'iku suna tare da kai na rahama, shi kuma shaytanu suna tare da shi. Wanda ya ƙi amsa gaisuwa ko sallama, ko ya ƙi ya yi sulhu tsakaninsa da ɗan uwansa wanda yake gaba da shi. Wannan yana nuna cewa ashe gaba a musulunci haramun ce, kuma mummunan ƙarshe take sa a yi, ko kuma a ƙarshe dai a lahira mutum ba zai ji daɗi ba. Allah ya tsare mu. Na'am, sai hadisi na ƙarshe a wannan babi, Imam Bukhari yake cewa haddathana Muhammad bin Salam.
قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا عبده عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لأعرف غضبك ورداك. قالت: قلت: وكيف تعرف ذلك يا رسول الله؟ قال: إنك إذا كنت رادية قلت بلى ورب محمد، وإذا كنت ساخطة قلت قال لا ورب إبراهيم. قالت: قلت: أجل، لست أهاجر إلا اسمك.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa wannan hadisi da Imam Bukhari ya kawo hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari da kansa ya kasa a littafin sa Sahih hadisi na 5227. Imam Muslim ya kasa shi ma a littafin sa Sahih hadisi na 2439. An-Nasa'i a cikin Sunan Kubra, Ahmad a cikin Musnad, Ibn Hibban da sauran malamai daban-daban. Imam Bukhari yake cewa daga Muhammad bin Salam, daga Abda, daga Hisham ibn Urwa, daga babansa Urwa ibn Zubair, daga Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha radiyallahu anha tace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inni la a'rifu gadabaki wa ridaki, ai ni na san in kina cikin halin hushi da kuma lokacin da kike hali na jin daɗi. Manzo Allah ya ce ya san matarsa Aisha radiyallahu anha in tana cikin hali ta yi fushi da kuma in tana cikin hali na bata yi fushi ba. Qala, sai ta ce, qultu wa kaifa ta'rifu dhalika ya Rasulullah? Tace ya manzo Allah, ya kake gane cewa na yi fushi da kuma in ban yi fushi ba? Qala, sai ce, innaki iza kunti radiyatan, idan kina cikin hali na jin daɗi, hali na raida, hali wanda ba na hushi ba, kulti, ai kina ina jin kina magana sai ki ce Bala wa rabbi Muhammadin, eh, ina rantsuwa da ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace haka nake jin kina cewa. Wa iza kunti sahitatan qulti la wa rabbi Ibrahima. Idan kuma ke ina ga kina fushi sai ki ce la wa rabbi Ibrahim. Tace ina rantsuwa da ubangijin Annabi Ibrahim. An gane ko? Ya har ya gane in tana fushi da kuma ba ta fushi. Qalat, tace qultu ajal, haka ne manzo Allah, ka ko gane in niya fushi da kuma in bani fushi. Lastu uhajiru illa ismak, tace ai ba abun da nake kaurace ma sai sunanka, sunanka kaɗai ne in yi hushi ba ambatawa. An gane, da kaji mata ka tace maka Tanko, to ka tabbatar da cewa ran nan an samu matsala. In dai tana ce maka baban Muhammad, baban Mujahid, baban Salim, baban kaza, ta ce Abdul Azizi, to ka tabbatar da cewa fa an samu dan mishkila, sai dai ayi ƙoƙarin gyara. Wannan malamai suna kawo wannan hadisi babi daban-daban. Ibn Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullah cikin Fathul Bari ya ambaci fawaid masu yawa ƙarƙashin wannan hadisi. Daga cikin abin da ya ambata ya rerayo, yake cewa wannan hadisi yana nuna ana son mutum namiji ya riƙa fahimtar hali na jin daɗi da hali na fushi da matarsa take ciki. Idan matarsa tana cikin hali na fushi, ya riƙa sanin cewa yau wance ba lahiya, kuma a tambaye ta wance lahiya me aka yi, kuma ya riƙa lura da lamarinta kuma lokacin take cikin nishaɗi. Saboda halin ɗan adam ai yana sauya yau da kullum, ko yana sauyawa. Kenan kai ma ka riƙa lura yau fa normal ake, yau kuma ba normal, kenan ka riƙa lura da haka. Sannan kuma hadisin yana nuna muna daraja tana na Aisha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ta darajanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta fa ƙaurace masa, sai dai ta ƙaurace masa, ta ƙaurace ma sunansa. Sunansa ba za ta yi hushi, amma kuma ba za ta furta sunan shi ba, shine kadai fushin da ta yi. Shi sa lokacin da aka yi abun da aka yi na zancen in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, Allah ya ba da zama akan su cewa in kuntum turiduna Allah wa rasuluhu wad dar al akhirah, in kuntum turiduna al hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrukunna sarahan jamila, wa in kuntum turiduna Allah wa rasulahu wad dar al akhirah fa inna Allah adal muhsinati minkunna ajran azima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara zawa wajen Nana Aisha cewa Allah ya ba ku zaɓi, in ma ku zamna da ni ko kuma in sake ku. Aisha ta ce haba, ki je ki nemi iyayenki shawara game da haka. Ta ce haba manzo Allah, yanzu zan nemi iyayena shawara game da in zamna da kai? Haba, ta ce ni na zaɓe ka. Duk inda ya je kuma haka matan suka zaɓa. Ina Aisha radiyallahu anha tana da mazamna a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ko ta yi hushi sunan manzo Allah kaɗai ne ba za ta ambata ba. To amma kai in mata ka ta yi fushi ya take yi? Tana ma iya kwashe kayanta ko ta kwashe matalata ta ce ba taka ta ba, ko ta kwashe ƴan kwanonin ka ta ce ba. Shi sa muka ce to ku masu aure ku riƙa samun matallun ku daban da ƴan gadajen ku daban da kwanonin ku daban na abinci. Da aka maka hushi lalle da kyar maka ci abinci cikin kwananta. Haka ne alfa?
Haka ne.
To kaga wannan abun ku riƙa kula da shi. Musulunci yana nuna mana cewa lalle ana so ka riƙa lazimtan matanka, kana sanin halin da suke ciki. Sannan kuma na gauro yana ɗaga kai kenan an ka inda yake so. Sannan kuma su kuma su riƙa fahimtar mazan, ba za su yi fushi ba, fushi mai tsanani ta yadda abun zai fito hili. An gane ko? Shi sa wani lokacin za a zo insha Allah a karantar da mata gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ne gidan manzo Allah yake, saboda su ma su yi ƙoƙarin gyara wasu lamurra haka nasu. Allah ya gyara gidajenmu, Allah ya aurar da gaurawanmu ga sunan kala-kala da dama da hauni. Allah ya kawo muku mata na gari, ya kawo mana mu duka, sannan kuma Allah ya tabbatar da mu akan abin da yake daidai. Allah ya ba ƙasar mu kwanciyar hankali, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu, Allah ya kawo mana albarka mai yawa a ƙasar mu. Duk waɗanda suke da wani guri na alkhairi muna roƙo Allah ya biya mana mu duka. Duk abin da yake na sharri ne Allah ya tsare mu. Dan uwa Malam Muhammad yayi balaguro, muna fata Allah ya dawo mana da shi lahiya. Yau mun hau da kumanda gaba ɗai, kun ji karatun ga yanan dai. To haka ake dama, ba wanda aka aihuwa da iyawa. Haka ne, wani lokacin ka faɗo ka tashi, ka faɗo ka tashi. Ya ka ce ai wani sai ya iya sannan ya zo, ba wanda aka haka ne muwa ka fara kai kai nan kai kore kai haka duka za ka fara addinin nan shi ma. Haka sahabbai wani ya ta yi kuskure a turo na babban sahabi ya ta ya gyara masa. Haka ne aka yi tafiyawa. Da babu wanda aka aihuwa da iya. Kai dai kawai ka koya, in ka koya kai ta yi kaɗan kaɗan haka miƙe. Babu wanda ai yaro ma kana ga da ƙarshe yake fara tashi yana rarahe yana haka ya faɗo ya Ko da aka jama kuma iya ruga da gudu da kyar kai babansa ka kamo sa. To haka ne addinin shi ma ake a cikin ilimi da karantarwa, yau da gobe sai ka iske abun ma ashe babu nauyi. Allah ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu lada da mu da ku gaba ɗaya, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta malaman mu, Allah ya taimake mu da taimakonsa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.